'Yar karuwa, babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Bunaid ya ce, "Duk za ku ji da shi. Sweet babe na da ciki ma insha Allah." Sai lokacin DMD ya jefa musu baki a maganan ya ce, "Amman kam ka dage ta yi, domin ni yanzu da kuka ga bana magana, tunanin anjima kawai nake. Baby could tunda ta yi wannan cikin aka samu akasi, babu maƙiyin period, amma bebin baya son farin cikin babansa, baya son muna gaisawa sosai." Duk dariya suka saka. Abid da Jade sun samu yacce suke so. Sai da lokaci ya ja sosai sannan su DMD suka sallami su Bunaid. Magaji ne ya kira Afrin tasa a waya. Suka fiffito suka sallami juna. Banafsha ta cika su da turaruka da tsaraba suka kama hanya. Sai wani jikon kuma. Dr. Arshan da Abid ma a ranar suka tasa matansu gaba, kowa ya koma gidansa. Aka bar Banafsha da Bunaid da halinsu. Banafsha already ta sani, tunda Bunaid ya ƙyale ta jiya, ya ɗaga mata ƙafa saboda gajiyan dinner. To yau akwai shagali daidai gwargwado. Kuma daman ita ma ta shirya faranta masa na daban yau, saboda farin cikin da ya sanya ta na wannan dinner da har ya yi sanadin ta haɗu da wacce take burin haɗuwa da ita. Wannan daren wani irin raya sa suka yi, cike da ƙauna da tsantsar begen juna. Daga salon da suke yi wa junansu, ka san furta abin da ke zuciya da baki ba zai yiwu ba, sai dai a aikace irin haka. Banafsha ta kwance wa Bunaid lissafinsa yanda ya kamata, ta faranta masa, haka shi ma ya faranta mata. Tunda aka yi dinner da wata ɗaya fa, yanayin Banafsha ya fara sauyawa, wanda Bunaid ya kasa gane mata, kuma ko zai shekara tambayanta menene ba za ta ce masa komai ba. Ƙarshe sai dai ma ta saka masa kuka. Wata rana haka kawai za ta tashe sa a bacci da kuka. Yana dawowa ta tarbe sa da kuka. Abin ya ishe sa, ya dame sa. Sauƙinsa ɗaya kawai, duk bala'inta, in dai maganan magic stick ne, ita da kanta take nema. Wata rana sai su kwana yin abu ɗaya. Amma in Allah ya yarda, da asuba za ta sako masa kuka ta ce ita sam ya daina son ta, baya ƙaunarta, ko kulawar da yake mata a da ya daina. Shi kenan sai ya daina mata yanda ya saba. Ita yanzu ko gamsuwa ba ta yi. Kullum mitan kenan da sassafe, kuma da zai mata har ya gaji, to ba za ta ture sa ba. Banafsha ta zama harija. Jama'a a kawo wa Bunaid ɗauki, za ta shanye masa ruwan jikinsa. Mami ta sauka lafiya, ta haifo yaranta 'yan uku, duka maza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada ku ga farin cikin wannan iyalin. Papi rasa inda zai saka kansa yayi. General ya yi farin ciki na wuce misali. Allah ya azurta su da ƙara samun ƙaruwa ta tsatson Mami. Bunaid ya fi kowa rawan ƙafa, musamman da yanayin Banafsha yake yanzu. Sai a hankali. Ya samu ƙanne sai rawar ƙafa yake yi. Banafsha dai tunda aka kira ta aka faɗa mata, ta kira ta yi wa Mami sannu, bata kuma cewa komai ba. Bata ce za ta je Kano ba, bata ce komai ba. Da Bunaid ya mata maganan zuwa Kano, birkice masa ta yi da kuka, haka ya ƙyale ta. Ranar suna ba wanda bai zo ba, amma babu Banafsha. Juyin duniya ta ƙi zuwa. Ƙarshe ma kukan da ta yi har da zazzaɓi sai da ta yi. Haka Bunaid ya ƙyale ta ya zauna jinya. Daga zazzaɓi kuma kaman kada a ce an baiwa Banafsha magani. Shi kenan aka ɓallo amai. Banafsha kaman za ta mutu. Hankali tashe ya jide ta sai asibiti. Tana kuka tana faɗin ita mutuwa za ta yi, tunda kowa baya son ta har shi, kuma ta daina kiransa yayanta. Bunaid Bunaid haka za ta dinga kiransa. Shi kenan ita an tsane ta. Mami daman so take ta haihu, kuma ta haihu, ta daina son ta, tana son yaran mijinta, tunda ita ba ta da uba, ba da aure aka haife ta ba. Bunaid har ransa ya sosu ya ɓaci, kaman zai rufe ta da duka, haka ya kama mata faɗa.
A asibiti suka ta rigima. Kiran dakta shi ya tsayar da faɗan nasu. Kuma sai Banafsha ta shige jikin Bunaid ta rungume sa. Suka tafi wajen likita. Da murmushi Bayaraben ya yi wa Bunaid congratulations tare da basa result. Wata idanuwa Bunaid ya yi da ƙyar ya buɗe su. Dakta ya tabbatar masa da eh, matarsa na da cikin sati 5. Wata 1 da sati guda kenan. A asibitin gaban likita ya ɗaga ta ya dinga juyi da ita. Ita ma kaman ba ita ta gama masifa da kuka ba. Sai ga ta tana dariya. Bunaid dabara ne ya faɗo masa. Ya sanar wa likita matsalan da suke ciki na saurin fushin da take yi yanzu. Likitan ya faɗa masa normal ne, cikin ne ya jawo. A yi haƙuri, tana haihuwa komai ya ƙare. Kawai yanzu a dinga bin ta a yacce take so. A guji ɓacin ranta, domin idan aka yawaita matsa mata ɓacin ran, to daga haka zai iya zama mata hawan jini. Kuma babban ƙalubale ne gare ta da abin da ke cikinta. A kiyaye. Bunaid bai yi ƙasa a gwiwa ba. Ya yi maganan sex, nan ma likitan ya ce normal, cikin ne ya ja haka. Amma ya daina biye mata. Idan ya yawaita yi, to za su iya ɓaro da cikin ya zube. Su yi dai, kar ya wuce misali. Idan ma cikin ya kai wata 6, za ta koma daidai. Wataƙila har maganan yawan fushin ma. Bunaid sai da ya yi wa likitan kyauta, sannan suka fito. Daga cikin mota kuma ta fara rigima. ACM tsayar da motan ya yi. Daman da za su fito, ta ce ba ta son direba, shi zai yi driving nasu, kuma ba ta son wasu motoci. Don haka tsayawa ya yi, ya gyara musu gilashin motar nasu, sannan ya jawo ta jikinsa. Bayan sun gama abin da suke, ya ja su mota suka nufi gida. Bayan sun isa gida, suka shiga wanka, suka yi wanka, suka yi kwalliya, suka fito falonsu, suka zauna. Bunaid na shafa cikinta wai bebinsa. Sannan ya ciro waya ya kira su Fafi, su Abid, su Arshan, ya dinga kiran mutane dai, yana sanar da su. Kamun ka ce me, kowa ya san Banafsha na da ciki. Sai addu'an Allah ya raba lafiya. Tun daga ranar Bunaid ya daina biye wa Banafsha. Tana fara kukanta kuma zai haɗa bakinsu. Sai ya tabbatar ta yi laushi sannan zai ƙyale ta. Shikenan daga haka suka samu kwanciyar hankali. Da ya sanar da Mom ma, ta ce ko zai kawo Banafsha wajenta, to su goyi cikin tare. Bunaid ya ce kawai sai an jima Mom, ya kashe wayansa. Yana kashewa ya ce yau hauka nake da zan yi nisa da wife, musamman yanzu ta tara wani garɗi na musamman. Ai idan ta haihu ma babu mai fiye mini da ta. A kan haka sai ta tashi a Lagos. A hankali suke renon cikinsu cikin soyayya da ƙauna. Yayin da ya wata 6 sai rigiman Banafsha ya ragu, amma fa maganar ɓata rai bata daina sa ba. Sai dai ta rage yawan kuka. Abin da ke saka ta farin ciki daga ta ɓata rai shine idan cikin ya motsa, yaro ya harbe ta, sai ta fara dariya tana shafa jikinta. Tana magana ita kaɗai. Wai hira suke da bebinta. Bunaid ya ga ikon Allah. Wataran sai dai ya sa su gaba yana kallo. Kuma bebin ma kaman wanda ake sanar da shi muddin ta ɓata rai to sai ya yi motsi. Shi kenan kuma ɓacin ran ya wuce. Shi yasa tun bebin na ciki Banafsha ke mugun ƙaunarsa. Haka ma Bunaid son wannan bebin suke na wuce misali. Cikin Banafsha na da wata 6. Umaima ta santalo yarinyarta zangareriya kyakkyawa mai kama da ubanta. Da Dr. Arshan ya ce jininta ya fi Umaima ƙarfi. Shi ya sa ta yi kama da shi. Umaima ta ce sam a'a. Sai dai a ce lokacin da aka samu cikinta shi ya fi ta son abin, ya fi ta jin daɗin hakan. Ya bari ya gani yaron da za a haifa gaba, dole ma duka da ita za su yi kama. Dr. Arshan ya dinga dariya. Saboda yanayin Banafsha, haka bata samu zuwa sunan yarinyar Umaima ba. Ranar suna, yarinya ta ci sunan maman Dr. Arshan, Hamdiya, suna kiranta da Ammi. Amare ma duk babu wacce bata da ciki. Suna rainon abinsu da mazajensu cikin soyayya. 'Yan ukun Mami kuwa suna rigima abinsu gwanin sha'awa, kuma dai suna girma. Muhammad, Ahmad da kuma Mahmud. Kuma kowannensa sunansa ake kiransa. Sai da Mami ta gama wanka, sannan suka je Sokoto. Lokacin kuma Mai Martaba ya mata maganan sarauta, ya buƙaci ta turo masa Fafi. Bayan sun koma, ta sanar da Fafi. Ba jimawa ya kama hanya ya je Sokoto. Suka gama magana da Mai Martaba, aka yanke za a naɗa Fafi a karagar mulki. Haka Fafi ya amsa ya dawo.
Suka fara shirye-shirye. Adda Habiba har yau jiki sai a hankali. Umma Talatu kuma ta dawo shiru-shirun dole. Mama Hadiza dai lafiya lau take zaune da matan duka. Haka ma Mai Martaba. Cikin Banafsha na shiga watan haihuwa, Momsi ta zo ɗaukanta. Amma Bunaid har da kukansa, wai a bar masa matarsa. Idan tafiya ne ya same sa, to zai kawo ta. Amma yana nan kam a yi haƙuri. Momsi haka ta haƙura ta taho ta ƙyale su. Bunaid ya yi ƙoƙari domin iya iyawarsa yana kula da Banafsha. Amma fa cikin baya hana su shagalinsu, su yi su ƙara. Ko ranar haihuwarta ma, sun gama soyewansu da safiya kenan. Ciwo ya fara murɗanta. A hankali tana daurewa har zuwa dare. Sai dai dare na yi, yaro ya ce shi fa zai fito duniya. Haka suka tattara suka yi asibiti. Banafsha ta sha baƙar wahala, don ita ce bata haihu ba sai asuba. Bunaid ya sanar wa Momsi. Haka suka kwana a asibiti cikin jimami. Bunaid sam baya hayyacinsa, yana sallah yana rafkanuwa. Sai da ta sauka da asuba, sannan hankalinsa ya kwanta. Banafsha ta jigata sosai. Idan ka kalle ta sai ka kusa kuka. Bunaid rasa me ke masa daɗi yayi. Har kasa ɗaukan bebin ma yayi, yana ta matarsa. Momsi ce ta sanar da haihuwan Banafsha ta samu ‘ya mace. Ba wanda bai ji ba. Ana ta murna Banafsha ta haihu. Sai da suka kwana 4 sannan aka sallame su a asibiti. Banafsha ga ciwon ciki, abin dai sai a hankali kawai. Ranar suna, yarinya ta ci sunanta Fadima. Dan Bunaid ya ce shi matarsa zai yi wa takwara. Sai da aka gama hidiman suna, sannan suka wuce gidan Momsi. Ba dan Bunaid ya so ba, asali ma bai san tafiyarsu ba. Bayan suna da kwana 2, yarinya ta koma. Banafsha ta yi kuka har ta gode wa Allah. Bunaid ma abin ya dame sa. Amma ba yanda aka iya da lamarin Ubangiji sai godiya. Ba dabaranka ba ne ya baka. Sannan dan ya karɓi abinsa, to kai dai ka kasance mai godiya ga Allah a koda yaushe. Yarinya dai sai da ta tara wa mahaifiyarta 19 ta arziki, sannan ta tafi, don ba ƙaramin kyaututtuka suka samu ba. Uwar da ‘yar, har da Bunaid ɗin da kansa. Mami sai sannan ta zo Lagos da ‘yan ukunta. Sosai ta yi wa Banafsha nasiha, sannan ta saki ranta. Banafsha na gama wanka, Bunaid ya bi dare ya ɗauke ta. Da yake Momsi ta ce za a bar ta ta huta tukunna, ta kuma kai ziyara ko Sokoto ne. Bunaid kam ya ɗauke matarsa ya ce ba da shi ba, don hutu ba ta gansu ba. Wannan ta koma ne don cikin wani da ke shirin zuwa. A bar zuwa Sokoto ɗin sai ta ƙara haihuwa. An taɓa zuwa yawon 40 ba yaro ne? A'a, a bari su kuma yin wani cikin su haihu tukunna, sai a tafi yawo mai dalili. Yanzu ina dalili zai sake sabon amarci. Banafsha kuwa biye masa ta yi, wai su yi su ƙara samun wani cikin su haifi bebinsu. Momsi da ta ga abin da suka yi, jan baki ta yi, ta yi shiru, ba ta ce komai ba. Ta ce ta fita harkansu, ko haihuwa Banafsha ta ƙara yi, to sai dai a tura musu mai musu wanka, amma ba a gidanta ba, tunda halinsu kenan. Ita Banafsha ana mata gwaninta ba ta gani, tana biye wa miji. Ko ɗan gyara babu? Bunaid ya ce a bar masa kayansa haka nan. Ranar wani sabon amarcin aka yi Banafsha da Bunaid ikon Allah. Dan Bunaid aikin da ya yi ranar, Banafsha a jikinta ta ji cikin ya samu kuwa. Wannan cikin bai wani saka Banafsha laulayi ba sosai. Fitinan ma da sauƙi. Daga haka Bunaid ya ce to wannan ciki dai nasu ne. Haka suka dinga rainon abinsu har ya kai haihuwa. Ranar haihuwa ma Banafsha kamar sadaka aka bata. Don da fara naƙudanta da haihuwanta bai wuce awa 2 zuwa 3 ba. Ta santalo ɗanta namiji, ƙatoto da shi, mai kama da ubansa. Wannan yaro ya fi yarinyar goshi, domin irin kyaututtukan da iyayensa suka samu, abin sai kana bakin gurin, hatta da fans ɗin 'yar karuwa sai da suka kai nasu. Sannan kuma ba wanda bai koma da kyauta na gani na faɗa ba. Ga kaji ga ababen sha.
Ga kyautan kuɗi da dai sauransu. Yaro dai sunan Mai Martaba ya ci, Hashim, ana kiransa da King Sultan. Mami da Fafi da Mom shiryawa suka yi da 'yan ukunsu suka tafi ƙasa mai tsarki. A can suka yi umara har sai da suka jira aka yi aikin hajji, sannan suka fara shirin dawowa. Mami sosai ta yi addu'o'i a ɗaki mai tsarki. Ta yi addu'a, ta yi kuka. Roƙon Allah take ya yafe mata kurakuranta, abubuwan da ta aikata. Mami ta yi addu'a ba kaɗan ba, saboda kuka har da muryanta sai da ya dishe. Bayan wani lokaci suka tattaro suka dawo. Su Mami na dawowa aka fara shirin naɗa Fafi a kujerar sarki. Amma Mami sai da ta kai kanta court akan maganar zinan da ta yi kamin aure, kuma aka mata bulala 80 kamar yadda addini ya tanadar. Da Mai Martaba ya ga abin da ta yi, ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ko ba komai ta sauke haƙƙin addini, sai addu'an Allah ya yafe mu duka. Janaral ma ya je an masa nasa bulala. Fafi dai bai taɓa aikata hakan ba da Mami, ko kuwa kamin aurensu, sai dai gafaran Ubangiji da ya nema na zaman da suka yi ba tare da aure ba. Lokaci na yi Mai Martaba ya yi murabus. Aka ɗaura Fafi sosai, aka yi shagali ba kaɗan ba. Bayan wasu shekaru, Umma Talatu rai ya yi halinsa, amma lafiya lau ba tare da cutan komai ba. Daga kwanciya sai kuma gawanta ne aka ɗaga a kan gado. Adda Habiba jiki har yanzu sai godiya. Hannu ɗayan ma an yanke sa. Yanzu haka take ba hannu ba ƙafa. Kowa na kawo mata mutuwa. Amma a lamari na Ubangiji sai Umma Talatu ce ta rasu ba ita ba. Tana nan dai rayuwa sai a hankali. Mai Martaba ya tsufa tukub, don daman dalilinsa na yin murabus kenan. Suna nan tare da Mama Hadiza da Adda Habiba. Amma zuwa yanzu ba maganan Adda Habiba, don ko shi fama yake da kansa. Sai albarkacin Mama Hadiza da ke kula da shi sosai, wanda hakan yake faranta wa Mami. Take kuma ƙara yin alfahari da gamuwanta da Mama Hadiza a rayuwa. Tun da gashi da ikon Allah yau ita ke kula da Mai Martaba. Allah ya ja kwanan Sarkin Sokoto, Mai Martaba Sultan Mukhtar Sule Kwalli. Fafi ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba, domin yana yin duk abin da ya dace bisa ga gaskiya da kuma koyarwar addini. Ya riƙe amana, ya kuma ji tsoron Allah. Zuwa yanzu Mami ta kuma haihuwa sau biyu, kuma duka 'yan biyu. Sauran maza, sauran mata. Mazan Hassan da Husaini ake kiransu. Macen kuma ya yi wa Mom takwara da kuma Momsi. Mom kam gaba ɗaya ta ɗauke mai sunanta tunda aka yaye ta ta koma wajenta da zama. An yi auren ya Sadiq da wata Samira 'yar cikin Jimeta, har sun haihu da yaransu biyu. Ya Danish angon Majida, yaransu biyu, mace da namiji. Umaima yaranta huɗu, Ammi da ƙannenta maza uku. Ɗaya Dadi mai sunan baban Dr. Arshan, ɗaya Abba mai sunan baban Umaima, sai kuma Umar mai sunan yayan Dr. Arshan. Nusaiba haihuwanta uku, Little Bunaid da ƙannensa mata biyu, ɗaya takwarar Banafsha, ɗaya takwarar maman Nusaiba. Ramla yaranta biyu duka maza, sai cikin na uku, haihuwa yau ko gobe. Malam Abba ma da matarsa Salima sai da suka shekara 3 ba su haihu ba. Tunda suka haifi guda ɗaya mace kuma mai sunan Banafsha, shi kenan har yau ba su kuma samun haihuwan ba. Sai uban gayya da uwar gayya. Tunda aka haifi King Sultan sai da ya yi shekara 5 sannan suka kuma haihuwan 'yan biyu, mace da namiji. Aka yi wa Mami da General takwara. Ana kiransu Hassan da Husaina. Bunai da Banafsha ba ƙaramin soyayya suka shimfiɗa mai tsafta ba. Duk da kuwa rayuwa fa dole mun sani ta ƙunshi abu guda da kishiyar gudan, wato farin ciki da kuma baƙin ciki. Balle ma zaman tare da komi haƙuri soyayya wata rana dole sai an saɓa, an kuma samu akasi. Sai dai mu ce Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Banafsha ta zama Hajiya don sun yi national kuma sakamako ya yi kyau. Sun je Saudiyya ya fi abin da za a ƙirga.
Sannan sun koma Spain da zama gaba ɗaya, sai dai su leƙo Najeriya. Auren Suhaila da Nabila ma duka sun zo. Auren Suhail da Nabila da suka zama manyan samari yanzu, shi ake ƙoƙarin yi. Don haka Bunaid da Banafsha suka shirya da tawagarsu suka taho Najeriya. Suhail da Nana Bilkisu aka yi aurensu, sai shi kuma Nabil da ya auri Iman 'yar Anty Aisha. An yi shagalin biki masha Allah, an yi bidiri na gani na faɗa. Da yake auren autan Janaral aka yi, su Banafsha sun sha hidima, su Umaima har yanzu ana nan da hali. In ji Nusaiba, wai an girma ba a san an girma ba, an yi 'ya'ya amma ana kan raba magana. Umaima dariya take ta ce, ai batun Dragon ba mu barinsa sai kuma rai ya yi halinsa, don ko an tsufa. Kana danganawa da Sokoto ka samo mai da tsohuwa yarinya, shi kuma aka basa na ƙara ƙarfi. Ai idan ba hankali ba sai a karya. Da dash dash Banafsha sai dai ta ji su kawai, amma bata tanka musu ba, domin yanzu samsam bata ganewa kanta, kuma zargin ciki gare ta take yi. Amma ta bari sai an watse auren za ta yi text. Abinda bata sani ba, idan sammako ta yi, to Bunaid a hanya ya kwana, don kuwa ya fi ta ganin sauyawanta. A ranar da aka watse, a ranar ya kai ta asibiti, sai kuwa ga cikin sati 3 maƙale a jikinta. Sai sannan hankalinta ya kwanta, ta tabbata cikin ne mai saka ta wannan yanayi. Shi kuwa Bunaid dariya ya dinga yi, wai tarihi zai maimaita kansa, za a kuma haifo wata Fadima kenan. Don irin cikin nan to na masu suna Fadima ne, rigimammu tun a ciki. Ita dai sai ta bisa da harara, don wannan karon ba yawan kuka. Amma fa maganan maitan Dragon sai dai a ce Allah ya kawo sauƙi. Don Bunaid sai da ya ɗaura ruwa ya ce saboda tsaro kada ruwan jikinsa ya ƙare. Ciki na wata 9 ta haifo santaleliyar yarinyarta kyakkyawar gaske, mai kama da su dukansu biyun. Sunan ma a Spain aka yi shi, sai wane da wane ne suka samu halarta. Amma fa yarinya ta ci sunanta Fadima, ana kiranta da Baby. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Tammat bihamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi nawa mai suna 'Yar Karuwa. Kuskuren da muka yi ciki, Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu ikon amfani da abin da yake na amfani a cikinsa. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mu kasance a shiri wani littafin na gaba, insha Allah.